Linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati
Ranar ta yi wannan rana, ran sakamako
Bari in duba in gani. Yayi.
A ranar ta farfasar kwakwale saboda kusancin da rana.
Ina Nasara Rediyo. Ba shi na ita.
A rana ce ta ganin tsiraicin tsiraitattu wannan barana. A ranar tonon silili gurin fagalan ɗan uwana. A ranar kuka kun shaƙiyai su kusa idai na ta
Ko baya wuri?
A ranar
Kai to ka fara cross checking nan da can ƙasa, kai ya ɓata.
Za su murna. A rana ta fargabar halittu, ranar ceton annabina. A ranar rikicewa da ruɗuwa annabi Allah malikina. A ranar mulki ce gaban shi ba inuwa sai tagwanina. Ranar annabi zai kiraye gurin Allah da ya busa raina, linzamin rayuwata.
Muhammad Mifitahul Futuhati lizamin rayuwata.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda gidan rediyo Nasara Amanar Talaka suka ware muku awa sukutun da guda a cikin bukukuwan ranar sallah domin su nishaɗantar da ku, su faɗakantar da ku, haka zalika su sama muku farin ciki da wanda kuka fi ƙauna, kuka fi burin ku samu farin ciki daga gare shi, shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar dai kullum, ni ne Yakub Umar Ibrahim zan jagoranci gabatar muku da shirin.
Na tsara zan yi in yaba annabi babu shayi.
A duk inda kake a faɗin duniya za ka iya samun Nasara Rediyo a kan shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Nasara Rediyo 98.5 FM. Za ka iya kallon mu kai tsaye yanzu haka tare da sauraron mu. Kuma idan kana da wata tambaya ko shawara ko wani abu da kake so ka ba da gudunmawa a kai, za ka iya rubutawa ma'ana a comment section na wannan bidiyo namu da kake kalla kai tsaye domin ka faɗi taka shawarar ko ka yi taka tambayar. Haka zalika kuma za ka iya sauraron mu duk inda kake a duniya a www.nasararadio.com. Kuma lokaci yayi za mu buɗe layukanmu 080, 082 443 985 ga maza, wajen mata kuma 022 919985. Wayannan su ne layukan da za ku iya samun mu. Masu sauraro, saboda lokaci kuma abubuwan da yawa, domin bikin sallar nan kyau a ce ma gabaki ɗaya ba mu a wannan aka yi domin mu zo mu nishaɗantar da ku a wannan fanni na yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don haka a yau ga masu kallon mu kai tsaye ba sai na faɗa ba sun ga wa muke tare da shi, amma ga waɗanda suke sauraron mu a rediyoyinsu yanzu a cikin wannan ɗaki namu muna tare da wani babban baƙo wanda kuma ba baƙo ba ne a gidan rediyo Nasara, haka zalika ba baƙo ba ne a gurin ku, amma bari in baku da wata ƙasida ko da ta minti ɗaya ne sai ta gaya muku wa muke tare da shi.
Tuna da ƙaunar da annabi ke yi wa al'ummarsa kai. Ka kusanto min dukan baidi zuwa akraba bayyane biya Ar-Rahman Ar-Rahim sana tuna musu ko suna sane. Wannan aiki na manzo daga tasrifin annabin gare ba a mutuwa da arziki sai an rayu.
To na san ga wanda ya ji muryar nan kai tsaye ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa za su tafi kan Malama Murja. To amma duk wanda ya ji Malama Murja kuma ya san ina ne daga ina kuma aka samo asali. Sai dai barka da shigowa cikin wannan ɗaki namu na gabatar da shirye-shirye.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.
To masu sauraro, wannan murya na san ba sai na yi bayani ba, amma dai ga waɗanda ba su gama fahimta ba muna tare da Sayyidi Hafiz Abdallah wanda da shi ne muke tare a cikin wannan ɗaki namu, kuma da yake shirin namu na musamman ne, don haka maudu'an da za mu tattauna ma na musamman ne domin mun zaƙulo abubuwa ne na musamman da za mu duba zuwa gare su, domin sha'iri ba iyakacinsa yin ƙasidu na yabo ba, a'a, Cikin yabon kuma yana isar da saƙonni na shugaba sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyantarwa irin tasa da kuma halaye irin na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amma dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, wannan shiri na yau mun sadaukar da shi ne ga ɗan baiwan nan kuma wanda ya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama hidima iyakacin rayuwarsa, wato Sayyidi Umar Abdul Aziz Baba, wato Fadar Bege, wanda a cikin wannan mako ne, in na faɗa daidai, Sayyidi yana jin yake cika shekara 9 kenan ko ga komawa ga mahaliccinsa. To mun sadaukar da wannan shiri ne zuwa gare shi. Allah ya karɓi wannan abu da muke yi kuma ya sa a mizanin Sayyidi Fadar Bege.
Amin.
Ga ka a karo na daban-daban, don yau ba za mu fara daga ba maganar tarihi, domin ga waɗanda da suke bibiyan mu sun san ina jin shekara ɗaya da daidai kenan. Ba iwar haka mun tattauna da kai kuma ka faɗi tarihi tarihi na rayuwa. A yau za mu kalli abubuwan da suka shafi harkar yabon ne kacokan ɗinta. Ga shi harkar yabo na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum tana ƙara samun karɓuwa, kuma jama'a suna ta ƙara samun, kamar za a iya cewa, wayewar tunani akan cewa yanzu kamata ya su nishaɗantu da harkar yabon Manzon Allah maimakon wasu abubuwa daban-daban. A ɓangaren ku na masu yabon, ya kuka kalli irin yadda al'umma suke karɓar yabon na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam?
Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mu kuma ya ni'imta mu da ni'imar musulunci, ya azurta mu da arzikin imani, kuma muka shiga cikin wato masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam masu istikrar kuma cikin soyayyar tasu. Wato duk da inda ka bi sai an taro ka an barka a cikin halka ko da'irar sayyidul wujud wa alam shuhud.
Sallallahu alaihi
Babu shakka wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum ina kalla, duk da akwai gwagwarmaya da ƙalubale wanda ina gode wa Allah ko Allah ya tare mana irin wannan ƙalubalen da wasu shine waɗanda suka fara yin abin da harshen Hausa a wannan nahiya tamu. Irin tsawon lokaci zan iya cewa su Malam Sidi Musa, irin su marigayi Alhaji Kanshi, irin su Malam Yan Tantu Magaji, su Malam Uthman Baba, su Bashir Dan Musa, su Malam Bashir Dan Dago, su Rufa'i Ayagi. So za ka ga irin ka kalli abin sai ka ga cewa a Hausance da kuma irin siga ta mutum ya zo ya performing gaban mutane a Hausa suka fara.
To ya gabatar da majalisinsa.
Su ma sun samu wasu akan tsarin, ba wai ba a yaban Annabi da harshen Hausa ba. Ana yi, amma irin wannan tsarin su suka taho da shi har zuwa yanzu. To alhamdulillahi za ga cewa gwagwarmayar su kai. Duk da fatan su ya kai mizani. To amma yanzu za ka ga abin ya fi zama
Ya kasuwa.
buɗewa ya ƙara Yawa yana ƙara bunƙasa da irin himmar su ne, ba wai himmar mu ba. So alhamdulillah gaskiya tunda za ka ga da a wa'yancan lokutan abin da ya fi yayi shi ne gurmi ko garaya ko irin wayannan abubuwa ɗin. Amma ɗan samun sarewa a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mantar da mutane wanda shaiɗancin ya dawo da su kan daidai. To yanzu kuma sai ya zama gurmain shi ne waƙoƙin duka su nan dai kala kala, da na Turawa da na Hausawa, waɗanda suke ɗauke hankalin mutum daga da'irar manzon Allah ko su mantar da kai addinin ka, kuma su mantar da mutum ya yi kashin duniya ko wani abu makamancin wannan. Kaga gaye ya ci head ko abin nan headphone ko earpiece yana ta tikar rawa, kuma wataƙila bai jin ma yaren da ake. So amma yabon manzon Allah a zamanance sallallahu alaihi ya mantar da mutane irin wannan lokuta ɗin ko da za ka ga an fi liƙa 'yan wrestling ko 'yan ball ko wani abu makamancin wannan a jikin ababen hawa, a cikin ɗakuna, duk ka san lokacin.
A cikin ɗakuna, ababen hawa.
Amma yanzu sai ka ga cewa a sai dai a sa malamai ko sha'irai ko wani mutum wanda za ka iya raɓawa addini shi. So alhamdulillah, so duk wani hanya ne na bunƙasuwa. So kuma yanzu za ka ga misali irin gidajen rediyo ko daga cikin irin nasarar da ake samu ko bunƙasar abin. Ina daga cikin wayanda in gidan rediyo ba su fiye sa yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da kuma ni kan ba zan ma saurara ba.
Gane, saboda abin da nake so shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ban ce wai sun sauka da kan ka'ida ba, amma ni sun sauka ta ka'ida. Ni ta ka'ida shine in ji mai gidana.
Ka'idar ka ta sauraron
Zuciyata a gaya mata abincinta. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da haka alhamdulillah za ka ga duk wannan wani abu ne wanda gaskiyar magana falillahi alhamd. Maimakon matasa lokacin da ake tafiya wasu shaye-shaye, wani kaza, wani kaza, to sai ka ga yara matasa kuma an ji an cika ana sauraron sha'irin annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sauraron
To sannan abu na gaba shine da sha'iran za ka ga cewa tsirari ne. Ko? To amma alhamdulillah yanzu sai ka ga cewa a unguwa ɗaya ma za ka iya samun sha'iri 20, 30, 50.
Sosai.
Ka gane ko? Sannan a da za ka ga cewa duk da an yi ƙungiyoyi amma ba su kai kamar ƙarfin na yanzu ba. Ka gane, ta registration, ta yin abubuwa standard internationally, so bisa tsarin hukuma da sauransu, duka irin wannan abubuwa ɗin.
Bisa tsarin hukumomi.
Sannan da za ka ga cewa gwamnati ba ta damu ma da me sha'irai suke ciki ba. Yanzu kuma an yi hukumar da a cikin hukumar an rakaɓa sha'irai ko lamarinsu, kuma ana shiga bibiyan abin da suke ciki.
Bibiyar abubuwa.
So wanda da duk babu irin wani, kaga duk bunƙasa abin ne. Da sha'iran maza ne kurum. Mata sai dai su ji na mazan su maimaita a cikin ɗaki. Amma yanzu wato in za a yi biki za ka zo ka tarar namiji ne a cikin mata yake musu dole gaske. Amma yanzu akwai sha'irai mata da za su iya biyo wa mata yan wasu kewa a cikin gida ba tare da an samu wannan cunkoson ko cakuɗaɗɗeniya ba. So kaga duk ci gaba ne. So za ka samu da wannan duk gudunmuwar da mata za su ba da. Ko ninkin ba ninkin ta maza ce, saboda su suke reno, su kuma suke tare da yara kowane lokaci ko yan uwansu mata. So duk wannan ci gaba ne wanda zaka ga yanzu alhamdulillah. However, da kaga sai mutumin da yake da rediyo zai sai ƙasar ya ji, ko ka je ka tsaya baki shagon wani wanda yake da rediyo kana ji. Amma yanzu everywhere saboda waya. Kaga abin ya ƙara samun yaɗuwa. So kuma aka zo aka yi misali a ce social media bayan waya ɗin. Ko wanda yake ba wa wannan sport.
Wanda yanzu kaga kaso 80 zuwa 90 na matasa za a ce awanninsu mafi rinjaye yana kan wannan wayoyi.
Yana kan social media. So however, yaren Hausa yaban annabi ya ɗaga mata daraja ƙwarai da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Tunda 99.9% na mutanen da suke arewa suke ban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake jin yaban, to zaka ga da Hausa suke rubutawa. Ko da sun yi da wani yare zai ga da Hausan dai ya fi yaɗuwa saboda mujtaman mu. Ko za ka yi waƙa yanzu a sake ta, in the next 5 minutes ga mutum ya kira ka daga America. Ka gane? Ta messenger ko wani abu makamancin wannan. So yana ƙara yaba ta ya ji kaza. Kai yanzu aka yi kaza. So irin wannan abu duk duniya ko ina yana shiga.
Sosai.
Ka gane? Sannan za ga sha'irai alhamdulillah da muka zo muka fara harkar mun yi ƙoƙarin yin foundation. To sai ga da yawa kuma alhamdulillah sha'irai sun karɓa. Da yawa za ka ga yanzu an yi foundation na kaza, wani foundation kaza, wani foundation kaza. Don me?
Wasu gidauniya.
An gane rayuwar mutum ɗaya baya girma shi kaɗai. Dole kana buƙatar mu haɗu ne mu yi aiki guda ɗaya.
Sai an haɗu.
So alhamdulillah lamarin yaban Annabi sallallahu alaihi kullum ci gaba yake. Kuma kullum ƙaruwa yake, kuma sha'iran ƙaruwa suke yi, sannan lamarin na ƙara bunƙasa. Mun gode Allah.
Kamar yadda kai magana a wannan gaɓar, kake maganar yadda zamani ya zo. Bana mantawa a makon da ya gabata mun yi tattauna da ɗaya daga cikin halifofin Malam Rabi'u Usman Baba, wanda yake faɗa, na tambaye shi a irin ƙalubale da shi Malam Rabi'u ya fuskanta.
Allah sarki radiyallahu anhu.
Ya ce ƙalubale na farko da ya fi fuskanta shine sanda ya fara zuwa yin majalisi da kayan majalisi na zamani.
Jita. Da zamani ƙwarai.
Ya ce wanda kafin rayuwarsa ya zamanto ya koma ga mahaliccinsa, sai da ya zamanto masa kuma abin alfahari. Ya ce da a ce bai fara wannan ba ko kuma bai jure wannan ƙalubalen ba, da watakila yanzu a harkar yabon ba wannan zancen ake ba.
Bai jure wancan zagin ba. Yauwa.
Amma yanzu da zamanin ya zamanto hakan, kuma sai ya zamanto gashi harkar yabon ta karɓa a wannan salon, kuma saƙon yana isuwa. Sai dai da kai magana akan social media, za ka ga cewa yanzu da yawa daga cikin matasanmu suna da ƙoƙari wajen ganin maimakon ɗora waƙoƙi na Turawa ko menene a irin abin da ake cewa status ko kuma wani abu dai mai kama da haka da ake ɗora gajerun hotuna na masu motsi.
Masu motsi, na gane.
Sai ka ga sun fi karkatar da hankalinsu wajen sanya abubuwa na yabon Manzon Allah, wanda kuma hakan yana ƙara Kamar haskawa al'umma waye shugaban sallallahu alaihi wasallam, sai dai akan samu wasu 'yan kusakurai na wasu da sukan ɗau ƙasidun su hau kai su gwada yin su ma irin wannan bidiyo da sunan ƙasidar. Amma kuma sai ka ga yanayinsu ko da wani abu mai kama da haka ya zama ƙalubale. Ya kuke kallon irin wa'annan?
To irin wannan ina daga cikin masu fuskantar irin wannan. Dalili shine mafi yawancin ƙasidu da nake rubutawa za ka ga da muryar mace ne. Ko masu hawa ɗin za ka ga Mata ne.
Mata ne.
Ko wasu za ka ga sun nemi izinin ka kafin su yi Amma idan ya zama standard video ne.
su hau kai.
Amma idan kamar wanda kawai za su yi irin, akwai wani manhaja da kuke kira TikTok ne.
TikTok.
To kaga ba ma za ka kowai mace ta ga abin yayi mata za ta je ta aune.
Ba ma,
So wata za ka ga cewa kuma akwai wanda za su yi standard video ɗin ma ba su gaya maka ba.
Ma'ana wanda za a je location sosai.
Sai dai ka ji a tura maka, a tura maka abin da suke mai kyau, sai kuma a tura maka yadda suke rayuwarsu ta mara kyau.
rayuwarsu ta normal
Ka gane? So wasu baka ma san hanyar da za ka wanda misali ko a kwanan nan an yi ina cikin abin yanzu haka. Wannan ya kira ka, wannan ya kira, sai ya tura maka wata misali wayaz billahi kamar namiji ya rungume ta. Kuma ya tura maka tana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? To sai kaga abin yadda za ka iya sawa mutum bayani Ya ma iya yawwa.
warware al'amarin.
Ka gane? Dan mu a gurin so duk mutumin banza wai bai kamata ya so Annabi ba. Ka gane? Ina fata ka fahimce ni. Duk da shi sai da Rasulullahi duk yadda ka kai ga raba mashi batanci, wallahi a tsarkake shi. Ba za ka iya ba ne. Ba za ka iya ba. Wani daga cikin magabata yana cewa idan za ka ɗauki dukkan ƙasar da duniya ko ka watsa ta a jikinsa tahir ɗin ko so zai sauka ne yana mafi tsadar abu mai daraja a doron ƙasa, saboda shi shi ne mai tsarkakewa sallallahu alaihi wasallam. Ka fahimci wannan? So da haka irin wannan abubuwa din sai dai su wa'annan su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. In dai sun yadda zuciyarsu na son manzo Allah, to ga yadda ake son Annabi. Ko alamat muhabbatahu ko muhabbatihi shine ittiba sunnatahu. Daga cikin alamun kai masoyin Annabi ne kana biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal basiru ba'id. Ko idan Annabi sallallahu alaihi ya tafi, to I will follow him.
Inda yake.
Ka zan bi shi. In ya tsaya kuma ni ma zan tsaya. Wannan shine rayuwa ko. In ya hana ka, ba mutumin da za a ci a ga wani wanda bai da kowane irin nau'in saban Allah ko yanayi, saboda raunin mu, wa khuliqal insana da'ifan, am sai manzon Allah. Shi duk ta inda ka bi cikakke, duk ta inda ka bi. So amma raunin ka kai yasa kuma kawai ka shakki jiki. Kana ina fata yau ko in na ga dama in bayyana kaina a matsayin wannan babban bala'i ne, mutane ba su sani. Ka gane ko? Don gudun baki, don gudun kaza, don ko da duniya kenan ka aji lahira Allah ya tume ka. So ya kamata mutum ya bari kawai. So abin yana babu shakka yana ci da tuwa ƙwarya, yadda za ka ga cewa ka gama ce yadda aka saba ta da kunya da kamewa da kawaici da kau da kai, amma kuma kawai ki zo ki exposing kanki anyhow, kawai har namiji ya taɓa jikinki wanda ba muharramin ki ba, kuma ko ba a ganki kin zo kina yaban Annabi, wani za a ɗauka a ciki. Kowane ya kira ne yana cewa wallahi yana ganin cewa masu irin wani abu kamar biyan su ake don su ci zarafin musulunci. So abin ya ban tsoro yadda ya yi magana. Ka gane? So irin wannan ne. To in dai suna kishin Annabi, suna kishin addinin su, ya kamata su zaɓi ɗaya ne ko su ci gaba da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin yaɗa wa'annan ko kuma dai su ci gaba da yin wancan layi. Dama an san kaga akwai da yawa wanda suna yi ba mai damuwa da su. Me yasa ake damuwa? Masoya Annabi suke damuwa kar a haɗa Annabi da ƙazanta. Kullum ƙoƙari sai kar ka raba wani abu, tunda ko ka raba ɗin wallahi shi sai ya tsarkake ne. Abu na biyu shine mafi yawancin za ga wasu me yake fuskar su shine neman followers a wasu platforms ɗinsu.
sosai
Ka fahimci me nake nufi? To nan masu yawa, to kaga shi mutum da zaka iya fahimtar da shi ba a yi wa Annabi haka, abu ne mai wahala. Wani abu ne mai wahala saboda gari ya tashi bai ma san waye manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. Kuma sannan zai kula duk wata ƙofa da za a kira shi a yi man nasiha. Akwai wanda na kira ta wata rana ne mata nasiha. Wasu gaske ba ka ba kullum ai wani kai da godfather ɗin wancan a sunanta kaza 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 kaza. Kuma wakil a duniya gaba ɗaya ga malam Busu. Na ganta ya kai sau nawa? Bai fi uku huɗu ba. Ganta ban san ina ne address ɗinta ba ko ina zan ganta. Amma kullum za ka ga wane ƙarami ya kira ka, mace ta kira ka, namiji, wance fa kaza kaza. Ka dakatar da ita, ban san ina zan same ta. Bas wallahi ban sani ba. Amma ga wasu time da na kira na sa aka nemo ta ta zo ne mata nasiha ga malam Musu, kuka ta dinga yi, ta ce ba ta kara ba. So amma washe gari kuma sai na ga ta koma cikin irin wancan abin da take ba a kwana biyu uku ba, ba zan ce washe gari ba. Wannan gani da ido na, hankali ne ya tashi. Abin da nake so gane, mu ma da laifin mu masu kallon social media. Ka kula da wani abu. Kafin sanda ta nemi izinin za ta yi ba annabi. Wani bawan Allah ya kawo ta, wani sharifi ne. Yace gashi gashi tana wasu abubuwa ne, shi ce mun ya da farko kuma fim take za ta bari gidansu ba sa so su da yaban annabi. Nace ba damuwa, abu ne mai kyau, ku je ku yi. Bana na tafi umara suka je suka yi. To amma tana sa a social media sai a tura mun tsohon abin, a tura mun sabo, wato da wannan baɗalan da take ko rashin kirkin da kuma wannan kirkin, sai a ce dan me za ta yi. Wani ma ya shiga social media ya ci mun mutunci kaza kaza kaza, wani ma ya ce kuɗi ta baka, duk duniya ba wanda zai ce wani na bashi kuɗi yayi kaza, babu ɗaya. Ai tana nan a tambaye ta. Ni dai ina son annabi, kuma duk wanda ya zo min da manzon Allah zan taimake shi, kawai haka nake rayuwa.
Wato kai kayi ne bisa kyawun niyya, haka ta zama mata hanya.
Kyakkyawan niyyar. Yawa aka Allah ai me ya ce wa tabi sayyi al hasanata tamhuha.
da za ta
In kai mummunan aiki to ka zo kai kyakkyawa zai goge wancan. Amma hakan bai nufin ba kai tai mummunan sai kuma ka ce a'a ba haka Allah ya kawai ka bari gaba ɗaya. Tabbatar da su hannu. Ka fahimta? Me laifin mu shine ni wallahi kafin a tura min wannan abu ban san tsohon ba, kuma ina hawa social media. Abin da ka fi kalla shi ake turo maka. Ka fahimci me nake nufi? Idan misali na taɓa gani ta zo tana magana cewa ta sa kasida mutane ba sa tsoron Allah. Na sa kasida amma mutum kaza ne suka following. Amma da na zo ne abin iskanci ka duba kaza mutane tana faɗa adadi. Ina fata ka gane. Yanzu ka je ai muna da YouTube channel ko Ambato TV. Ko ka je ka duba shekara nawa da buɗewa, ka duba subscribers ɗin. Ka sake dubawa irin na mutanen da suke sharholiya.
suke wani abu.
Ka je ka duba kuma 90% ɗin ko 99% mutanen da suke fara musulmai ne fa. Mutanen mu da suke wannan so in ba ka kallon wancan ya aka yi kasan sun yi, ni ban ma san suna yi ba. Sai dai a tura min a ce gashi kaza. Ina fata ya gane. Ban san suna yi ba, ba don bana amfani da social media platforms ba. Ina fata ka fahimce.
To amma ya ka
Da haka mu muke yi promoting ɗinsu, mu masu kallon su. Ka fahimci mu muke ɗaga darajar ayyukan ganin yawa, saboda abin da ke daidai da zuciyar mutanen mu ne kawai.
Mu muke ɗaga abin nasu, har suke jin daɗin ci gaba da yi.
Kowa sai dai yanzu yana da bakin magana amma ba zai iya aiki ba. Me aiki shine kar ka kalla. In sun yi wani abin in ba a kalla gobe za su bari. Idan sun yi abin kirki suka ga an furja a aka da follow suke nema kamar yadda na faɗa, to za ka ga sun raja suna ta yin kirkin ne. Da haka mu za mu iya gyara su, zance ba zai gyara su ba, ko zagi ko la'anta ko tsinuwa, babu inda manzon Allah ya la'anci kowa. Yana ma faɗa lam ubu afla'anan ko inna ma bu'ithtu rahmatan lil alamin. Ba aiko dan la'anci kowa ba, an aiko ne in zama rahama ga halitta. Wannan shine abin da manzon Allah ya kawo sallallahu alaihi wasallam.
To amma a wannan gaɓar wane mataki ko kuma wane irin mataki kake tunanin ɗauka a gaba dangane ga masu zuwa da buƙatar su ɗauki kasidarka a karan kansu su je su yi bidiyo nata ko kuma wani abu mai kama da haka?
So matakin shine na farko zan zauna da su wanda suke musu. Su directors ɗin. Tunda astagfirullah ba zan ce gani na da wahala ba, amma yana da wuya tunda ni ba zama nake ba, kuma hanyoyin wata da yawa ta hanyar wasu suke biyowa. To amma sun ga na saba cewa aje a yi. Ina fata ka gane. Wani ma dan za ku da ki je ki ba damuwa ba ne. Ka gane? So na zauna ga 'yan uwa sun yi tsari da kansu. A cikinsu akwai lauyoyi, akwai alƙalai ma duk a cikin foundation ɗin. So sun zauna sun yi tsari wanda in an zo gunsu da wanda ke zai yi ba za mu hana ba, amma akwai tsari.
Akwai dokoki.
Yawwa, dokoki yadda za ka yi kafin ka yi wannan abin. Na farko hatta hoton quality ɗin wani irin za ka cire. Hatta costume wani irin kaya ya kamata ki sa matsayin ki na mace ba za a hana ki ba. Saboda muna yi da manufa. Me manufar yaɗa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai ka'ida.
Wannan shi ne abin da wani jagora cikin yaban annabi na wani kasida ko yaban annabi na da fa'ida. Yaban annabi na da ƙa'ida, in aka bi shi za a ga haka. Wato in ka bi ƙa'ida za ka samu fa'ida. Wannan shi ne kawai.
To amma ya ƙoƙarin kiyayewa wajen ganin cewa duk wanda za a ba wa dama ko wanda za a ba dama ya hau irin wannan waƙoƙin, a tabbatar da cewar ba zai zo ya abin da kuma gobe a karan kansa kenan. Ba wai dan ya shafi Ambato Foundation ba. A karan kansa a tabbatar da cewar ba mutum ne da ko gobe ba zai zo ya wani abu wanda zai zama wa ita.
Gobe ba zai dawo. Wannan ba za ka iya ce rayuwar mutum tana hannunka ba. Ka kula, za ka iya mallakan mutum, ba za ka iya mallakan zuciyarsa. Mu dai za mu gaya mishi ji tsoron Allah. Da haka it's left to him. Ya ji ya kiyaye.
Ya rage nasa.
Ya rage nasa kawai. Ai kai kira ne naka. Misali, in kai la'akari da yawan malaman da suke wa'azi a rediyo da talabijin da social media platforms da yadda ma da bai kamata a samu lalatacce ƙwaya ɗaya a birnin Kano. Ina fata ka gane. Amma me za ka ce shi ne su Allah ya shaida sun isa. Mu kuma ya rage namu mu yi amfani da abin da suka faɗa. Ka gane, ba za ka iya bin rayuwar mutum ka ce wai ya kaza ba. Mu da za mu ci gaba da karkari su suna da ka'ida. Idan aka ce za ki bi Annabi sallallahu alaihi wasallam kika yi wannan abin, daga baya yanzu muka ga kin dawo kuma kin bi wani layi daban, so shi ma ba zan faɗi menene ba. Yau amma tabbas akwai tsari kuma akwai abin da za su ɗauka.
Za a ɗau mataki da ya kamata.
Dole ne a ɗau mataki ai ba zai yiwu a saki amma haka ba.
To,
Saboda mu kare alfarmar janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata ka gane. Wani na ban labarin cewa akwai wasu daga cikin irin 'yan fim da aka fara kiransu irin fina-finan kudu ko a matsayin su na musulmai, irin ko a zo a yi romancing da mata da waye. Kaga can za ka duba wani abu ne, amma kai a matsayin ka na musulmi in ka tafi a haka ka bar wa 'ya'yanka abin faɗawa tun a duniyance kafin Allah ya tuhume ka, saboda wannan abin ya saba al'adarmu, ya saba addininmu. Ina fata ka gane. Dole suka dawo suka bari. Ko me za a ba su, amma suna zuwa can da ko an ba su kowane irin dama. Ka gane? Dan me ake buƙata a fa gane wannan abin da musulunci ya hana ku ga mashi musulman masu yi. So ni ina ga kamar irin wannan ne. An zo ga wata ta zo ta yaba annabi kuma ta ji ta yi wani abu wanda musulunci ya hana. Eh, ana so annaba wani abu ne wanda mu ba za mu iya. Ina fata ka gane. Mazharin mu. Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? An umarci mu da mu kula da mazhari. Amma Allah umirna bil zawahir wallahu yatawalla sarair. Abin da ya buya Allah yake yi. Ina fata ka fahimce ni. Da yawa mutum ya je buye yabinsa ba za ka tuhume shi ba, shari'a ba za ta kama shi zahiri ba. Ko a ce wai za a yanke mar hukunci. Ina fata ka gane, sai abin da ya bayyana.
Ɗazu an yi magana akan yawan sha'irai wa'inda za a iya cewa a yanzu jihar Kano, ba ma jihar Kano ba, duniyar Malam Bahaushe ta yawaita da sha'irai. A ko'ina ga su nan daban-daban. Yaya maganar kuma tsantsanewa a ɓangaren yabon, ba yawaita ba, kar ya zamanto a yi taron me suke cewa ba shara.
Tsintsiya ba shara.
Yauwa. Ya kake kallon yawan da kuma yanda ake ƙoƙari wajen tsantsane abin da za a faɗa dangane da shugaba?
To, misali za ka ga su na baya, duk wanda ka bi za ka irin shi shi kaɗai. Za ka ga malami na baya wanda na lissafa ma irin su irin su ɗazu. Ka gane? Za ka ga ya je makaranta, wani ma har yanzu yana karatu, wasu ma na koyarwa. To amma babban abin da ke ba mu wahala mu yanzu, mafi yawancin mu 'yan gudun makaranta ne. Ka gane? So in kai wani ma in ka ce mashi kaza ne, ka rasa yadda za ka mar bayanin ma ya fahimce wannan abin a matsayin ƙa'idan ilimi.
Ya fahimta.
So in wani ya ce mai gyara kaza, abu da ya fara tunani shine
Sai a ce hassada
to ko hasada ko dai ma me zai faɗi, wasu suna faɗi. So sai mutum ya ɗansa idansa, na rasa mutane da yawa irin wannan abu. Wanda in ka ce garin gyara, ka gane ko? Saboda janabin manzo Allah ne, wani in ya faɗa ta maganar ba zai yiwu ka gyara da sauƙi ba. Da sauƙi gyara kaza, a kaka ce haka saboda haɗarin magana. To amma da ya je kuma tun yana kokwanto a kansa ma cewa ba daidai yake ba, shi ma san ba daidai ya rubuta ba. Amma sai kaga kuma sun tunzura shi. Tun yana kokwanto ma sai ya fara tunanin to ko daidai nake ne. Ina ba ta gane. Kuma sai ga ya samu wayansu wa'anda su wannan tunanin da ya zo da shi ya musu daidai, sai a ci gaba da To kaga wannan shi ne abin da yake ɗan ba da wahala.
su ma.
Menene gyaransa? Shi ne malamai. Sha'irai su kusanci malami. Babu wanda aka ce dole sai ya zama malami. Amma dole abin da za ka rubuta ya zama ilimi. Ka fahimce?
Dole abin da za ka faɗi ya zama ilimi ne, saboda fita zai wani ya saurara. Ko?
Kuma duk wanda yake harkar yabo ana kallon sa a matsayin malami.
Ana kallon sa a matsayin mai kamar na baya. To ai na bayan masu ilimi ne. A suna faɗa wani abu su ce jahili ma baya waƙa ko? To amma ka ga yanzu ga akwai jahili mai hikima. Akwai wanda ya fi tsauri gurin warware matsalarsa. So zai ga mai hikima, Allah ya bashi hikima, amma kuma gashi hikimar tasa ba ta kan gundarin abin da ƙa'ida ta ajiye. To kuma zai ga tuna duk abin da aka ce gyara sai ya ga cewa kai.
To amma kamar yadda ka faɗa cewar can a baya ga irin tsarin da suka yi wanda alhamdulillahi shi ne har ya riƙe al'amarin zuwa yanzu.
Tafiyar ta zuwa yanzu.
Ko kuma a 'yan yanzu wanda za a iya cewa ku ne manyan yayye. Ko kuma wane irin tsari kuke tunanin kawowa wajen ganin cewa an magance irin waɗannan matsaloli?
To, tunda ka ga hikima wani abu ne wanda yake mai faɗi wanda Allah yana iya ba wa kowa. Sannan kai ba gwamnati ba ne balle zai gyarawa. So tashi akan kaina na yi foundation, a foundation akwai malamai, akwai kowane irin mutum, sha'irai a cikin foundation na kuma mutum 1000 waɗanda sha'irai ne. Amma kowa abin da muke ƙoƙarin cewa ya yi ƙoƙari ya yi karatu. Ka gane? Both Islamic and Western education. So in kai haɗa wannan biyu zai tashi kafarka. Ka san menene za ka yi. Ina fata ka gane. Mun fara ƙoƙarin mu gyara, a je a bar kaza, a yi kaza, a wannan ba zai iya ba da fa'ida ba. Wani zai ɗauki wani ma in ya gyara ma sannan wasu na nesa da kai. Wasu ne sai ka shekara ma baka gan shi ba saboda yawan mutane. Wani in ya ce yaushe za ka gyara min kasida, da yawa suna zuwa. Amma in ka duba shi duk rayuwarka sai ga sati 3, 4, 5, wata 2 ma nan gaba ba zai haɗu da kai ba. To ya za ka yi mushi? Ina fata ka gane. So muna da kamar social media platforms ɗinmu da muka ware duk Laraba muna yin wani program. Ka gane? Wanda irin wannan yana shiga. Sannan duk inda muka kafa cibiyarmu, duk inda muka kafa cibiyarmu akwai office da ake warewa na malamai. Wannan office ɗin aikinsa gyaran wa'annan kasidu. Ka gane? So ko da a ce ba zan iya ba wa kowa abin da ya dace ba. So iya wannan foundation ɗin da ne zan yi bakin ƙoƙari cewa in ga na kare alfarmar. Ina fata gane, Annabi sallallahu alaihi wasallama ta wannan foundation ɗin. So wannan shine ne. So kaga haka kuma ya taimake ni. Za ka ga wani sun ɗauka su ma suna yi, waɗansu ma sun kwafa suna yi kamar yadda baka misali ɗazu. Wani ma ya kwafa yana yi, wani ma ya kwafa yana yi. To a haka za ka ga cewa wata rana kowane ƙungiya ta karɓa. Akwai wani ƙungiya matasa ne, ba zan ce yara ba, matasa ne, Burdatu. So su ma irin wannan abin malam, abin sha'awa. Ka gane ko? Akwai da'irar sha'iran Annabi. Ka gane ko? Akwai ga sunan dai barkatai, za ka ga can yayi buɗe, can sun yi kaza, can duk ana yi. So alhamdulillah za ga abin a haka yana gyaruwa. Kuma ga irin programs na gidajen rediyo da misali ko da za ka ga waɗanda za su yi zuwa a ce hirar sha'iri an zo tambayar tarihin rayuwarka kawai za a yi. To amma misali in aka zo gabanka sai kai ƙoƙari a yi fakkin wasu abubuwa ɓoyayyu. To inda a ce masu program irin na sha'irai naka, in aka zo a duk kasidan mutum, mata a program a wani gidan rediyo da Professor Ɗan Gambo Abdulkadir, sati 5 muka yi muna yi. Ka gane? Da ya tashi kasida ta ya ɗauko kasidu ma na kai. Aka kira ni gashi gashi, sun yi gasa ne. Sai aka yi amfani da kasida ta wata zo na ɗaya. Wani misali Fatimati. Sai suka neme ni. Tunda ni na rubuta kasida, in zo in fakin abubuwa ɗin. So in ka ga yadda ya filla filla da abu.
Da kasida.
Yawwa, abin zai baka sha'awa kuma zai baka tsoro. Ina fata ka gane. So inda da ka rubuta baka san me ka rubuta ba, to da aiki ya kwaɓe maka.
To da sai a zo a
Ka gane ko? To amma haka yi cikin sha'awa, cikin girmamawa, kuma har gobe yana ba mu gudunmawa cikin abin da ya shafi. Ina fata ga adabi ɗin. Ina fata ka gane. Saboda mutum ne wanda yake da ilimin zamani ko yake da ilimin addini, hakan ya taimake shi wurin taimakon mu. Ina fata ka fahimce ni. To da duk inda ake program za a aje mutum irin ka. Irin wani sa, irin haka ko ina, ya zama wanda zai tattauna da sha'iri ya san abin da yake. To dole sha'iri ya bincike ko dan ka a kira shi. Ina fata
Wato idan na fahimta kenan, shi kansa sha'iri ba da ilimi na addini, ita kanta kuma yare ya kamata a ce ya san shi sosai.
To ai dole ai kana magana da yare baka san ka'idan shi ba. Ai ba Hausa maka karanta ba. Ko? Amma wani abin na Hausa ka shiga wani lungun sai ka ji Ko ina za ka yi ka fita kai ma. Ka gane? Saboda ba Hausa muka karanta ba. Amma da Hausa muka karanta za mu iya ba da haƙƙin wasu abubuwa da. Da ina da wani abu. Ka san na tashi cewa bacci wannan. Bacci. To duk inda bacci yake kaji kasidina na baya barci nake cewa.
Na'am.
Professor ɗan gaba shi ce mun barci ɗanɗano ne. Amma bacci shine wanda ake yi da ido. Ido, ka gane kwanciya. Kawai sai na gane a barci abu da barci ya ce ɗanɗano ne. Ka gane? Amma da barci nake cewa. Tun daga ran da ya faɗa haka sai na gyara. Ina fata ka fahimce ni. To in ka faɗi barci a gurin da muhallin bacci ne, kaga ai ka saba. So irin wannan abubuwa ne.
Mu kalli abubuwa da suke faruwa da yawa, za ka ga mawaƙa na zamani ba da waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na kaza, sukan kalli rayuwa su yi waƙe a kanta saboda amfanar da al'umma ko faɗakar da al'umma ko jan hankali. Me yasa ku sha'irai ba ku fiye kallon irin waƴannan ɓangarorin ba?
Wato malam, idan mutum ya yi alƙibla da zatin annabi, wallahi ba zai iya kallon wani abu ba. Kana so ka kalla ɗin, amma kawai sai ka ga duk inda kai sai an dawo da kai saboda faɗin annabi, duk inda kai wallahi sai ya tare ka.
Ya Rasulullah.
Shi ne kawai uzurin da zaka musu. Suna so ɗin su ga ci aka ga kaza, amma in sun zauna ma su ce bari mu yi rubutu akan kaza. Ka gane? Ba za su iya ba. In ma sun yi to kana yi zuciya kana kunci. Na taɓa yin rubutu wata rana da daɗewa, kamar 2015 ne ina ga. Ya rubutu akan an yi zaɓe 2015 ko? Na hango ƙura tashin ta ba zai kyawu ba. Ka gane, akan kawai zaɓe in za a yi, to ya kamata mutum ya tanadi amsar da zai gaya wa Allah ranar lahira. Na zaɓi wani saboda kaza na halinsa, ba wai naira ba. Kaga aka haka ne kasidan kawai ne waƙa. So amma dole dole kawai ma ka haƙura kawai. Sai wani na kira daban wanda dama a wannan layin aka san shi, na ce zo ka karanta wannan.
Ɓangaren sa ne.
Ina fata ka gane. Wata ina Maiduguri.
Kaga ba dole ma a fahimci
Eh, ka san sauran Maiduguri ko?
Eh.
Sauran Maiduguri. Sauro.
Oh, sauro.
Sauro irin dai haka alba'uda.
Na'am.
Ah? Ka gane?
Shi ba.
Eh, sauro wannan da QS da ke cizon mutane ko wace ana place. So da ya ruɗa ni a Maiduguri sai da neman waƙa wata rana. Akan cizon sauro. Ka gane? Amma wani abu ne wanda kawai ka yi ne ba kai ma ba za ka iya cire shi ba. So amma ana yi saboda abin da aka baka shine annabi. Shi ko ba wani abu da za a baka wanda ya kai shi a karamar kallon. Ai suna zuwa za ka ga 'yan siyasar nan suna ji na wasu. Za a zo kuɗi da manyan kuɗi ko kyauta, wane so muke ka rubutu a cikin rayuwar. Ka gane ko ka faɗi kaza, ka yi kaza, za mu yi ma. Wallahi wani sai ka amsa, amma an ka na rantse da Allah ina barin gurin na manta. Na manta ma da mun yi magana. Wani kuma sai in duba kamar yadda wani mun barazana kaza kaza za mu yi ma kaza mun muka yi da kaza. Yana gama a waya yana ji na wakil na ce ai annabi ya ban fiye da haka. Saboda ba wani kuɗi da zai iya rikita ma lissafi a karan Allah. Babu wani mukamin wani ko faɗin ko tudun kujerarsa da za ka iya kallanta ka manta da manzo Allah. Shi ne kurun a karan kalla, amma ba wai sha'irai ba su ba da gudunmawa ba ne a ɓangaren rayuwa ko akwai wanda an tattara su kwanaki amma bai ce ni amma ban samu zuwa ba. Kuma sun yi magana akan harkar tsaro. Wallahi alhamdulillah kaga abu ne mai kyau. Irin wannan abubuwa din.
To amma kamar yanayiyyika da ake ciki na rayuwa, kamar yanzu misali daga baya harka ta tsaro, harka ta tsadar al'amuran rayuwa da sauransu. Wataƙila ana son faɗakarwa, wataƙila ana son zaburarwa. Shi kuma wani sha'irin zai ji saboda ƙaunarsa da shugaba da ƙaunarsa da shi sha'irin.
da ƙasarsa Sallallahu alaihi wasallam. Yawwa.
In ya ji wani saƙo daga bakinsa zai gamsu. Ta wace hanya kake ganin to ya kamata a ce ana jan hankali da faɗakar da mutane?
A karam kalla. Ba lokaci, amma yadda kake kallon tsaro wa rikil da mutane sai kalla, ni ba haka nake kallon sa a kasan nan ba. Ka gane? A yi haƙuri. Abin da zan faɗi inda ko da bai wani daɗi ba, ni a haka nake kalla. Saboda ina yawo ba kuma wani lokaci ko wani gari da ba zan iya shiga ba. Babu. A gani. Saboda wadatar zuciyata da annabi. Zan faɗi wannan. Ban yadda haka aka yi duniya dama. In ka ce wai tsaro wa yake dan Allah tun da ka tashi an taɓa cewa yanzu an samu tsaro. Eh? Ai ga zan shekara ka 80 ma da
Sai dai
Ba wani za mu dama haka aka yi duniya. Dama haka aka yi.
Duniya da Allah suke dan adam a doron ƙasa, me ya ce? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Me malaiku suka ce? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala me? Inni a'lamu ma la ta'lamu. Dan Allah, akwai zamanin da ba a zubar da jini? Akwai zamanin da ba a kashe kashe? Da haka irin ka yi haƙuri, da yawa zaka ga ko labarai nake ji yan jarida suna firgita mutane, kawai sai in dariya. Dan ce wai to yanzu wa'annan suna so mu ƙaryata manzon Allah mu gaskata su ne? Ya ce in kai kaza ba abin da zai same ka. In ka riƙe kaza ba abin da zai faru da kai. Ta yaya ni zaka ban tsoro kuma? In ce wa to bar tun da an ce ba tsaro, a dama duniya haka aka yi takar makalla. Kuma idan kana bibiyan ƙasashen da ake rigingimu ko ake bi, malam, ka tambaya su jami'an tsaron su sani. Najeriya tun ce a rashin tsaro, za su gaya ma. Za su gaya ma akwai ƙasashe da dama masu adadi mai yawa waɗanda sun fi Najeriya rashin tsaro. Amma kullum mu da yake mun muna da wani irin abu, kowa firgita, an firgita ka sai ya kaɗa guzuma. Ko kana maganar harkar abinci ko wani abu makamancin wani, dan Allah da Annabi, akwai wanda yake ciyar da wani? Waye gwamnati? Ka ji mutum yana cewa wai gwamnati ta, waye gwamnati? Faɗa mun, shugaban ƙasa ma'aikacin gwamnati ne. Ko Senate president, vice president, ka gane ko? 'Yan majalisa duka, 'yan sanda, sojoji, gwamno, malamin makaranta, duk wanda ka ɗaga ma'aikacin gwamnati, to ya gwamnati.
A taka fuskar.
A aje a nemo waye gwamnati, shi muke nema ai.
Al'umma.
An kuma aka rawa kallawa. So wannan mutum ya tsaya ya tunani da kansa kurum, ya koma ga Allah. Shi kaɗai zai iya ci da kai ko ya baka wadata. Misali, da in ana neman mai riga kala 10, da tije suna jina, sai a kewaye unguwa, wallahi ba samu ba. Yanzu ba a talaucin da ake cewa ana yi, kai ma baka san adadin kayan ka ba. Kwanan nan kai aure ya karma kalla. Wani ka ɗinka riga adadin wanda wani in ko za ka ga da in za a aure fa ango sai dai hayi riga. An yi wannan lokacin. Gine-ginen da suke uwa da Allah ne mai azartawa. Ko mutane ƙyale su je su ta abin da za su yi, wanda ya ga dama ya yi daidai, wanda ya ga dama kada ma yi. Ka fahimci me nake nufi? Allah ya saka ma da alkhairi. So amma ba wanda ya isa ba wani rayuwa sai Allah. Babu shi kawai. Da haka mutum ma ya cire himmarsa da cewa wai sai wane ya zo, wani tunani ne wani iri. Za mu gina gida, amma ƙofar gidanmu ba za mu iya cikiya da ƙasa tifa ɗaya ba. Wai sai gwamnati ta zo ta yi mana. Waye gwamnati? Shi ma mutum ne a wurin. Wani wakili ake ajiya. Ka gane? Wani irin tunani ne, kwata ba za mu gyara ba, muna jiran wani. Amma da Allah, yaushe ɗan adam, yaushe bakin mutum zai shiga hankalinsa ne?
To ai duk irin waɗannan saƙonnin da irin ta kuma hangar shi ne abin da ya sa muke tunanin ya kamata ce kuma akwai
So ai sa ba zan magana, ni ba na iya magana irin abin da ya shafi rayuwa, saboda yadda jama'an mu suke kallon ta daban, yadda ni nake kalla daban. Ina fata ka gane. Ina zama da magabata kuma ina tsaya ne izina a cikin abubuwan da suke faruwa. Ni ban yadda wani yana talauta wani ba. In na gaya ma za ka yadda. Ba kowa ne zai yadda ba. Ban yadda wani yana azurta wani ba. Saboda Qur'ani, duk wannan magana in na faɗa ta ci karo da ayar Qur'ani ni a gurina. Da haka kawai mutum ya koma ga Allah. Ina fata ka fahimce a irin wannan gwamnatin misali yanzu da ake cewa an yi talauci, mutum da suka yi arziki. Mutum nawa ne ba za su iya gina gida ba a wannan gwamnatin suka gina? Mutum nawa ne da ba su da aikin yi yanzu suka samu? Waye ba su? Gwamnati da ba su? Inna Allah yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Da haka a koma ga Allah. Gine-ginen da ake yanzu da ake cewa kaza yayi tsada, da ana yin su. Reality za mu duba a karama kallahu, Allah ne mai komai. Da haka su su riƙe dukiyar ƙasa, ku ko ku tafi gurin dukiyar Allah. Mu je.
Bari mu kalli saboda yanayi na lokaci. Gidauniyarka za ta jagoranci gabatar da taro na addu'o'i ga marigayi Umar Abdulaziz Fada Fege, wanda ya ƙarar da rayuwarsa wajen hidima ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya amshi abin da ya yi. Wannan taro shekara ta 9 kenan ana yin shi. Amma menene abin da taron ya ƙunsa?
To, da tare muke yin wannan taro in babbar sallah ya zo, muka zo nan bakin Ambato, ofis ɗinmu na Ambato Foundation, mu yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar sallah. To sai sallan da ya rasu, ka gane ku, ta zo ba mu taron da shi ba, saboda yana asibiti. Mun zo ran sallah mun ɗan yi cap muka sake koma gurinsa asibiti bayan sallar kwana 2 sai ya rasu. Da shekara ta dawo, wasu 'yan uwa suka ba da shawara, me zai hana a dinga taron ranar da ya rasu Dan a samu ma a yi mar addu'a. To shine asalin aka sa ranar suna ranar fadar bege. Ka gane ko? Saboda ranar ya rasu. Kuma muka duba irin gudunmawa da ya ba da da irin yadda ya ƙarar da rayuwarsa gurin hidimta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka ga ya cancanta. Me muke nema dama? Wa yayi wa annabi mai masa alƙawari muka ga annabi. Wanda ya so shi dole mu so shi, ka'ida ne. Sannan kuma shi wato koda iya nan muka rage a rayuwarmu. Ko mun hidimta wa wanda ya hidimta wa manzo Allah, mun so wanda ya so annabi, wani abu ne mai kyau. So shi sa muka sa wannan rana, kama a wannan shekarar ya zo Monday mai zuwa, shine 12 ga watan
Ranar uku ga biyu ga sallah.
Yawa, 12 ga watan Zulhijja.
12 ga watan Zulhijja.
Jibi kenan. Za mu haɗa Indo tun ƙarfe 2 ko 1. Yawwa, a gabatar da addu'o'i da safe ma za a yi addu'o'i, amma ba a fara taro ba. Amma da rana za a fara taro har zuwa 6 na yamma in Allah ya yarda. A nan rufaffen ɗakin taro na Sani Abacha Ƙofar Mata ba Stadium in Allah ya yarda.
To Allah ya kyauta makwancinsa.
Amin.
Na ga saƙonni tun ɗazu suna ta shigowa ta kafafen sada zumunta. Bari mu ga wanda za su iya ɗaukuwa.
To bismillah.
Kana sai mu wannan wanda ya ce Rabiu Musa mai jarida ya ce masha Allah, Allah ya taimaka, amin. Wannan kuma mai bulal mai Babullahi ya ce a madadin masoya Annabi social media na jihar Kano muna fatan alkhairi tare da neman afuwa ga malam rashin halartar wannan program da ya to.
Sallallahu alaihi Allah ya saka musu da alkhairi.
Ban san dai Allah ya jaddada rahama ga marigayi Fadar Bege. Sai kuma wannan ya ce yana yi wa babban baƙo barka da sallah. Sannan don Allah yaushe zai saki sabuwar kasidar nan mai taken Fatima ce duniya ta. Sannan wannan kuma wancan suna Mamuda Bala. Sai kuma na Atiku Turaki ya ce fatan alkhairi Nasara Rediyo daga Adamawa State. Sai kuma wannan shi to, yawa, sai wannan shi kuma ya ce ina wa malam barka da zuwa. Tabbas Nasara kun kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Saƙo daga Nura Sisi a Yayi. Sai kuma Sani Haruna Tsamiya ya ce assalam, fatan alkhairi, ina yi wa al'ummar musulmi barka da sallah. Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Daga Sani Haruna Tsamiya. Sai kuma Shafi'u shi ma ya yi fatan alkhairi, Shafi'u Gama Ya'u. Sai Awwal Shu'aibu ya ce daga Minna jihar Niger, Najeriya, fatan alkhairi ga wannan shiri mai farin jini, kuma ina yi wa babban baƙo barka da zuwa. Har ila yau ina yi wa ɗaukacin musulmi barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. To akwai saƙonnin da yawa suna shigowa suna danne wasu. To bari mu ɗaga waya ko da guda ɗaya biyu ce don na san akwai masu kiran layin shi ma domin su shigo su ba da tasu gudunmawar kafin lokacin ya cimma. Salamu alaikum, da muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
Injiniya da bako, ina muku fatan alheri.
To masha Allah.
Sunana Ibrahim Dangote Academy daga Tudun Murtala Fuel.
To masha Allah. Me gudunmawa?
To babu shakka mun ji wannan tattaunawa da kuka yi, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin summa amin.
Allah ban mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin summa.
Fatan kuma sha'irai in za a yi waƙa za a dinga tsarkake harshe. Gaskiya domin suna ba da gudunmawa su ma sha'iran nan namu suna ƙoƙari.
To Allah ya saka.
To Allah Ubangiji ya saka muku da alheri.
Amin, kai ma Allah ya
To Allah mai da ku gida lafiya.
Amin summa amin. Bari mu ɗaga wata wayar, ina jin ita za ta zama ta ƙarshe saboda yanayin lokaci. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
To masha Allah. Ina yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Sunana Imran kuma ina waya daga Kurna Tudun Fulani. To ni tambaya ta a wajen malam, ko bai san mutum ba haka idan ya yana rubuta yana yin kasida haka, idan ya rubuta zai iya rubuta ya rubuta kasida ta zai iya kawo masa ya masa gyara?
To malam
Wannan shine tambaya ta. Imran Kurna Tudun Fulani, Allah mai shi biya lafiya.
An bai ji ana sai dai mu haɗu mu duba, amma ni ba zan iya gyara kowa ba.
Allah ya gafarta. To akwai wancan da ya magana kasidar ka ta Fadima ce
Duniya ta, ai dama an sake ta da kawo bidiyon ta yake nufi.
An sake To bidiyon ta yake
Kuma in Allah ya yarda ina ga cikin kwana ɗaya biyun nan ya duba YouTube zai ganta ko Ambato TV in Allah ya yarda.
To masha
Eh, bidiyon ne ba ba yau ina ga zuwa gobe za su ɗora shi.
To bari mu ɗaga waya ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da sai da Karima sanar Jaba.
To masha Allah sai ya dawo ya kira Malam Hafiz.
Ina wa malam barka da zuwa.
Allah ya kara miki daraja.
Allah ya bar mu da shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin summa.
Sai mun haɗa injin.
To Allah ya saka da
Na gode ƙwarai.
Na gode.
Sai dai Muna godiya. Sai dai a cikin kalmomi ɗaya biyu, wanda saƙo ne da kai na ƙarshe ga masu sauraro da kuma 'yan uwa sha'irai?
To, saƙona na ƙarshe shi ne duka al'ummar musulmi babu abin da ke buƙata a wannan lokacin irin haɗa kanmu guri guda. Don Allah mu yi ƙoƙari, wato kullum abin yana ban mamaki. Idan na ga wasu mutanen, ba zan ce mutanen banza ba, wasu irin mutane dai waɗanda sun haɗu kuma suna yin wani abu muhimmi. Sai mu ga mutanen kirki sun kasa haɗa kansu su yi wani abu muhimmi. Ka gane, da mutanen kirki sun haɗu sai ga sun yi ba da ƙofa ƴan ƙanƙanuwa, shaiɗan yana gwara kansu tana. To ya kamata yadda mutanen da ba na kirki ba suke haɗuwa su yi wani abu muhimmi. To mutanen kirki in sun haɗu sun yi wani abu muhimmi, al'umma za ta zauna lafiya. Saboda haka dan Allah mutanen duk da suka san cewa Allah suka fuskanta, in sun haɗu dan Allah su zauna lafiya, lalle Allah zai taimake mu.
To muna godiya sosai a madadin shugabancin gidan rediyo Nasara, muna maka godiya da samun lokaci a cikin wannan rana mai muhimmanci aka samu aka ware mana awa guda. To Allah ya saka da alkhairi. Sai dai ya samu rakiyar Malam Huzaifa a Galadanci da kuma Sayyidi Busiri. Allah ya saka da alkhairi wa'inda su ne suka rako shi. A madadin shugabancin gidan Nasara Rediyo ƙarƙashin injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen addinin Musulunci Malam Yaya Bala Kabara. Ɗan uwa abokin aiki Musa Yaya Gyaran ya shi ne ya sada da ku tare da Malam Abdulrahman Yahaya. Ni Yakub Umar Ibrahim nake cewa mu haɗa mako mai zuwa insha Allahu za ku ji mu da wani sabon bakon, ko kuma in ce a ranar Laraba za mu ɗora shirinmu kamar yadda muka riga muka saba. Na gode.